Gudu nake, gudu suke, har sai da na daki kabarin Mai Tatsine na faɗa. Ina faɗuwa suka dinga kawo min suka, suna kawo min suka, suna soka min. Ina ji ina gani wani ya soka min ɗan buda a cikin nan cikina. Banda da ƙara kwana da yanzu da ba wannan magana ake ba.
Wannan wani ɓangare ne na katangar makabartar Kuka Bulukiya da ke ƙaramar hukumar Dala a jihar Kano. Ana zargin ɓata gari da sace waɗannan ƙarafuna da kuma wasu ƙofofin shiga makabartar. Wata tarin bola da tilin bayan gari da ake zuwa a zubar a kusa da makabartar ya zama babbar barazana da haifar da lalacewar hanyoyin sassan makabartar. Akwai lokutan da mutum bai isa ya kai ziyara ko wucewa ta makabartar ba, saboda yadda ta zama tamkar hanyar zuwa lahira. Barayi 'yan fashi ne suka mayar da makabartar matattarsu. Mutane da dama sun sha faɗawa tarkonsu.
Sunana Abubakar Yusuf Abdullahi Madigawa. Eh, muna cikin makabartar Kuka Bulukiya. Wanda zai ba da labarin ma abin da ya faru akan hanyar nan bayan ni ne. Don akwai abin da ya faru da ni 28 August ɗin nan da ya wuce a wannan kan hanyar mun dawo da kasuwa ƙarfe 9:30 na dare. Mun dawo muka haɗu da masu kwacen waya a can gurin. Su ma ce mu ba su wayas, ba su ce mana mu ba su wayar ba. Kawai ɗaya na ga ya fito daga cikin makabartar nan ya ɗauko ƙatuwar marmara ta kabari ya tafko min ita. Ina son koya maka fashe da kyamubi ne. Ne gaba ni na koma ba, to ashe sun fi ƙarfi a bayan. Komawar da zan yi sai suka ratsa ni suna cewa babban ku ratsa shi. Gudu nake, gudu suke, har sai da na daki kabarin Mai Tatsine na faɗa. Ina faɗuwa suka dinga kawo min suka, suna kawo min suka, suna soka min. Ina ji ina gani wani ya soka min ɗan buda a cikin nan cikina. Banda da ƙara kwana da yanzu da ba wannan magana ake ba. Kwana na 9 emergency, ba na cin abinci, ba na shan ruwa sai da aka yi min operation.
Allunan shaidan kabari ba su tsira ba daga tarkon waɗannan ɓarayi. Daga ka shiga cikin makabartar, shara ce ta yi mata tsinke, saboda sharar da ake zuwa ana zubawa a wasu gurare da suke kewaye makabartar. Masu amfani da kafafen sada zumunta na ƙaramar hukumar Dala a jihar Kano da suke kiran kansu da Dala Media Connect sun ziyarci makabartar. Wannan guda ne daga cikin 'ya'yan ƙungiyar.
Abin bakin ciki, yau gashi an yayi mai abin gabaki ɗaya. Kai, a labaran da muke samu, hatta irin wannan allo da yake kan kabari, wani lokacin ana iya samu a ce an tattara, an cire su, an je an siyar, an auna abin da ake cewa karafuna an siyar.
Alhaji Sani Rogo Aikawa shine shugaban ƙungiyar wanda ya jagoranci wasu daga cikin mambobinsa domin zuwa kai ziyarar gani da ido don su shaida wa kansu halin da makabartar ta samu kanta ciki.
Muna kira ga hukuma akan cewar wannan karafuna a tabbatar da cewar su suke sace waɗannan karafuna, wa suke kaiwa. Muna kira da kakkausan murya cewar duk mutumin da aka kama ya saci ƙarfe na makabarta, a ladabtar da shi, a kai shi gaban hukuma, domin wannan abun kunya ne. Kana ɗa musulmi ka zo inda iyayenmu da kakanninmu suke kwance, mutane su rinka sace karafuna. Wannan ba ƙaramin abun kunya ba ne. Abu na biyu shine wannan hanya akwai barazana ta tsaro, duk da abubuwa an ɗan samu sallafa waɗannan hanya a ce ta samu tsaro. Allah ya sani akwai lokacin da mu kanmu wani lokacin ba ma samun lokacin da muke ratsa cikin kwanciyar hankali cikin fargaba. Akwai yunkuri da wasu bayan Allah suka yi na yin wani awo ta fuska kuma ce cikakkiyar dubushin kusa da makabartar Dala. Muna kira ga gwamnati da kuma al'umma masu kuɗin mu a zo a taimaka a gama wajen dubushin da ake domin wajen ya ƙara samun tsaro.
Mutane da dama ne suka rasa rayukansu ko lafiyarsu saboda bin hanyar ko kuma kai ziyara. Hanyoyin da suka kewaye makabartar sun zama tamkar zirin Gaza saboda yadda 'yan daba suka mayar da ita wajen da suke haɗuwa su yi faɗa da abokan gabarsu. Ƙarshen rahoton kenan. Suleiman Ibrahim Modibbo, Martaba FM.